Littafi Uku Bala'i, kashi na ɗaya da biyu, wato 12. To alhamdulillah, Allah ka raba mu da bala'i. To ɗaya ma ya ne bare uku. Kamar mi na yi rubutu, ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi saboda tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa. Ai sauraro lafiya. Bata kai ga gama lissafin tunaninta ba, kamar an ce ta ɗaga kanta wa za ta gani. Da sauri ta ja baya tana ambatan Allah, idanuwanta a warwaje. Wani irin bugu ta ji ƙirjinta na yi, sai da ta kai hannunta ta dafe, ta rintsa ido, gani take kamar a mafarki ba gaske ba. Tsoro ya kama ta da wani irin yanayi da ya bayyana a jikinta, take jin wani abu mai girma na sauko mata a zuciyarta. Kawai take jin ina ta shiga, zuciyarta ya shiga tsalle cikin wani irin yanayi wadda ta rasa a mizanin da za ta ajiye shi. Ba abin da ke mata yawo a kanta sai sautin marin da ta yi masa a can baya. Gani take kamar a yanzu komai ya afku sosai, ta jiranta ya ɓaci da wannan abin. Abu ne mai matuƙar girma. A hankali ta buɗe idonta ta sauke a kansa, ta hango yadda idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir. Ta hango wani abu mai kama da tashin hankali cikin idanuwansa baki ɗaya. Tana ganin yanayinsa a firgice yake sosai. Tana hango yadda ya sauya ba kamar da ba, baki ɗaya ba kamar yadda yake a baya ba. Sai take hango rauni mai matuƙar girma a tare da shi, ba tare da jarumtakar da ta saba ganin shi da shi ba. Ya Allah, abin da ta furta kenan cikin ƙarfin hali. Ji take komai na wargaje mata a tunaninta sosai. Tana jin abu na mata yawo a cikin gangar jikinta da zuciya da ruhi wadda ta kasa sanin menene. A hankali ta fara ƙoƙarin taka ƙafafunta da suka mata nauyi, wadda take ji tamkar an ɗora mata dutsen da ala. Ta yi ƙoƙarin jan ƙafarta ne ta iso inda yake jingine jikin motarsa. Tana ƙoƙarin gifta shi, kamar sautin muryar shi ta ji ya ambaci sunanta. Da sauri ta waiga ta sauke masa idanuwanta, shi ma ita yake kallo da wani irin yanayin da ta kasa fassara na menene. Abu ne mai nauyi da girma wadda take hangowa a idanuwansa, wadda hakan ba ƙaramin narkar mata da jiki yake yi ba baki ɗaya. Nan ta ji tunanin kwanyarta na wargajewa. Muryar Dr. Akil ne da ta ji kamar daga sama, wadda hakan ya farfaɗo da ita daga suman da take tsammanin ta yi. Sai da ta ɗago kanta ta dube shi. Hannun shi na cikin aljihun wandonsa, wadda wani kallo da ta ga yana yawatawa da shi a kanta ne, wadda hakan ya ƙara firgitar da ita, inda ta yi sauri ta yi ƙasa da kanta kafin ta ɗago ta dubi Uzaifa, wadda ya gama zama kalan tausayi. Wani irin kallo ta yi masa wadda ita kanta bata san ta yi kallon ba. A hankali ta fara taka ƙafafuwanta suna rawa sosai. Matuƙar abu mai girma da take ji wadda ya taso ya danne mata zuciya, yake ƙara luguguyta mata gangar jiki da ruhinta. Kanta na ƙasa ta isa wajen Dr. Akil, wadda take jin kallon da yake mata kamar yana watsa mata garwashin wuta. Waye wancan? Ta ji muryarsa ya ambata da wani irin yanayi wadda ta tabbatar cikin ɓacin rai yayi sosai. Bata san me za ta ce masa ba, bata san wace irin amsa ya dace ta bashi ba. Ta fuskanci yana cikin ɓacin rai, wadda ta rasa me yasa hakan ya bayyana. Hakan ya bayyana, ko dai ya san Uzaifa ne, ko kuma ya san wane ne shi ne. Tambayoyin da suka dinga mata shawagi a cikin kwanyar kanta kenan, wadda suka haifar mata da tashin hankali da ruɗani mai girman gaske. Da ke fa nake magana Mariya, ya kika yi shiru ne? Waye wancan, kin san shi ne? Ta ƙara jin muryarsa na buɗuwa cikin sautin fushi a cikinta, wadda har wani kaɗawa ta ji hanjin cikinta na yi, wadda bata taɓa zaton ko tsammani akwai ranar da za ta ji muryarsa a haka ba. Bata taɓa zato akwai ranar da za ta ji magana irin haka mai ɗauke da ɗaci da ɗaci a cikinta ba, wadda har sai da ta kai ga ƙafafuwanta na rawa. Ƙoƙarin jin numfashinta da ƙyar take yi. Ban san shi ba dai, kawai dai, kawai dai mai ya tare numfashinta. Har lokacin muryarsa bata canza ba kamar yadda ta santa. Wani irin ƙarfi ne ya zo mata cikin zuciya, ta ɗago da idanuwanta wadda suke a rintse ta sauke su kan Dr. Akil kafin ta juya ta kalli inda Uzaifa yake tsaye. Har yanzu tana hango irin tashin hankalin da yake ciki. Gani na yi kamar yana cikin matsala ne, hakan yasa na fahimci da damuwa a cikin idanuwansa, shi yasa na ji babu daɗi. Ba wai dan ya yarda da magananta ba 100%, domin zuciyarsa ta ƙi yarda da abin da take faɗa. Jan numfashi yayi mai tauri yana ƙoƙarin ajiye maganar ta a zuciyarsa akan mizanin yarda ko akasin haka. Ya juyo ya ce da ita, wanda ta hango tashin hankali a game da shi ne yasa kawai ta nuna jajantawa a gare shi. Duban Uzaifa ya da ga inda yake tsaye, inda yake hango tashin hankalin da yake ciki ƙarara a idanuwansa.
Ya fuskanci wani abu ne a cikin maganar Mariya, kuma zuciyarsa na ƙaryata abin da yake zargi. Ba tare da ya ce da ita ƙala ba ya juya ya ci gaba da tafiya. Jan numfashi ta yi ta sake kallon Uzaifa kafin ta kau da kai haɗe da haɗe wani abu mai girman da ya tsaya mata a wuya. Ta zagaya ta ɗaga ƙafafuwanta ta bi bayan Dr. Akil, zuciyarta a cunkushe da abubuwa mabambanta wadda ta kasa gane ina suka sa gaba baki ɗaya. Babi na 17 cikin kashi na 12, wato littafin mu mai taken Uku Bala'i. Ga mu a babi na 17 cikin kashi na 12. Abu mai girma ne ya zo ya danne mata wuya wadda ya tsaya mata da numfashinta ta numfashin ma da ƙyar take iya ƙoƙarin jawo shi don ji take kamar za ta shiɗe. A hankali ta kai hannunta duka biyu ta dafe kanta da take ji yana ƙoƙarin tarwatsewa, wadda take hango tashin hankalin da ta gan shi a ciki, wadda take hango yanayin fuskarsa mai ɗauke da kyawun kayan damuwa masu girma sosai. Tana jin wani abu mai kalar tausayi na sauko mata a sashen zuciyarta wadda ke haifar mata da yanayi mai sanyi da kasala da sanyaya wani irin ciwo mai girma. Bata san ya za ta yi ba a rayuwarta, bata san me take ji game da shi ba, bata san me zuciyarta ke ƙoƙarin yi a gare ta ba, bata san me yasa tunanin wannan mutum yake ƙoƙarin samun wajen fili a zuciyarta ba. Bata san me yasa komai yake ƙoƙarin wargaje mata ba da tunaninta da tunaninsa ba tare da ta tsane shi ba. Tana son ko ganin fuskarsa a filin rayuwar duniyarta, domin kuwa tana jin ɗaci da buri a zuciyarta, duk da dai lokacin da ko sunansa in ta ji sai ta ji tamkar za ta kurma ihu, amma a halin yanzu wani irin yanayi take ji a game da shi sosai da sosai. Ƙudiri da ta yi a kansa a zuciyarta ƙoƙarin rushewa yake yi ta ɓangarori da dama na shashin zuciyarta. Sun kasu kashi biyu, suna faman tamka muhawara a tsakaninsu, wadda hakan ba ƙaramin sanya ta a tashin hankali ya ba. Ita kanta bata san me ya dace ta yi ba a yanzu, bata san me ya dace ta yi akan wannan lamari na zuciyarta ba. A hankali take sauke hannayenta daga kanta, idanuwanta a rintse ta buɗe game da kallon komai da ke faruwa da ita a yau kamar a mafarki ba gaskiya ba. Za ta so a ce cikin bacci komai ya faru da ita, za ta so a ce ba zahiri ba ne, za ta so a ce kamar tatsuniyar ƙanzon kurege ne wannan lamari ke faruwa. Tana jin wani shashi na filin zuciyarta na halittarta na halitto mata da wani abu mai matuƙar girma wadda yake ƙara tsuke mata zuciya da duk saƙon ɗaya. Sosai take matuƙar jin hakan ɗin, jikinta na samun wasu sababbin abubuwa waɗanda suka danganci zuciyarta, wadda take jin wani abu na shashin jikinta na amsawa da abin da zuciyarta ke halitta a cikinsa. Bata san ta yadda za a yi ta ɗauki abun nan ba, bata san a wani irin ma'aunin muhallin zuciya za ta ajiye wannan lamarin ba, wadda ba komai take jin shi daidai ba. Tana jin abin sabo ne, tamkar yana halittar kansa da kansa ne a zuciyarta da gangar jikinta. Ta nisa a hankali tana faman fisgar numfashi wadda take jin sa tamkar yana ƙwacewa ne yana mata ƙaranci. A hankali ta fara ƙoƙarin tashi a haura saman ƙafafuwanta wadda take jin yadda suke wani ƙoƙarin kasa ɗaukar gangan jikinta. Ji take wani abu mai matuƙar sanyi da rauni yana sanyaya dukkan sassan jikinta da zuciyanta, yana samun gurbin zama a jikinta. Safa da Marwa ta fara yi cikin rashin tsammanin abin da ke faruwa da ita, wadda bata san me za ta ce da shi ba, bata san wani irin matsayi ya kamata a ce ta bashi ba, bata san me rayuwarta ke ƙoƙarin ɗauko mata ba zuwa filin duniyar rayuwarta, bata san wani irin tashin hankali za ta shiga ba, bata san wani irin fitina ƙaddara ke ƙoƙarin ɗauko mata a wannan lokaci ba. Tana ji kamar ba ita ba, sosai take jin wata zuciyarta na sauyawa na daban-daban a cikin zuciyarta baki ɗaya da filin ƙirjinta. Komai tana jin shi babu daɗi ne, ji take har saman harshenta na haifar mata da wani ɗanɗano mai bauri a gare ta, wadda take jin zafinsa a zuciyarta da ƙasar ruhinta suna ƙoƙarin ƙwatar kansu da kansu ne akan wannan yanayi da ke ziyartar su. A hankali ta fara taku har ta isa inda Mu'azzam ke kwance, idonsa biyu da alamun farkawa ya daga bacci, sai faman wasa da hannayensa yake yana kaiwa bakinsa yana tsotsa, alamun yunwa yake ji. Ta zare ido a kansa tana kallonsa da mamaki wadda ya bayyana gare ta bata taɓa jin motsinsa ba, kuma da alamu ya jima da tashi daga bacci. A hankali ta miƙa hannunta ta ɗauke shi game da rungumar shi a jikinta, take ƙara jin wani irin yanayi game da shi wadda take jin so irin na dangantakar ‘yan uwantaka yana ƙara ratsa mata kowane shashi da ɓargo na jikinta, har take jin So na ɗan uwan nan nata a duk lokacin da ta kalle shi, tare da tausayinta da ke ƙara samun gurbi a filin zuciyarta, wadda ke ƙara haifar mata da so mai tsanani game da ƙauna a idanuwanta da take sauƙewa a kansa, tana ƙara faman sakin wani murmushi wadda ita kanta bata san tana yin shi ba. Shi ma Mu'azzam ɗin murmushi yake, domin shi akwai arhar dariya. Eh, ni kam ina jiya miki ranar da za ta zo ta kasance ta rabuwa da Mu'azzam, ban sanya zaki ba. Kamar daga sama ta tsinkaye muryar Dr. Akil na dukan kunnuwanta. Ta ji wani irin muguwar faɗuwar gaba ya ziyarce ta. A hankali ta ji takunsa ya iso gare ta, jikinsa da idanuwansa na kanta, inda take jin komai na jikinta na zamowa kamar ba nata ba. Bata san abin da yake ɗawainiya da ita ba. A duk lokacin da Dr. Akil ya faɗo duniyar rayuwarta, takan shiga wani irin yanayin da take kasa gane kanta. A hankali ya ja kujera ya zauna ya fuskance ta, fuskar shi ƙunshe da murmushi. "Umma bata tashi bane har yanzu?" Ya faɗi magana yana kai dubansa ga tsintsiyar hannunsa mai ɗauke da wani haɗaɗɗen agogo ƙirar Rolex. Sai faman sheƙi yake ta yana ƙarawa hannunsa kyau irin na musamman ɗin nan. "Bata tashi ba, amma ai kai kace sai nan da awa 3, kuma na ga dai lokacin da ka ɗiba mata ka mata allura zuwa yanzu bai kai awanni 3 ba." Yanayin da take magana da yadda take ajiye kalmominta da take ƙoƙarin furtawa da leɓɓanta a hankali, hakan ne ya shagaltar da shi. Komai cikin nutsuwa da kwanciyar hankali take yin sa, kamar mai tsoron kuskuren faɗan wata kalmar da bata dace ba. Gyaɗa kai ya gami da sake duban agogon hannunsa. "Ya Allah, kin ga shab na mance wallahi." Ya faɗi haka yana yatsina fuskansa gami da dafe kai. Yanayin da yake nunawa ne ya sa Mariya ta sake baki tana kallon sa, tana kallon yanayin da yake nunawa kamar ƙaramin yaro, sai faman turo baki yake game da cizon leɓɓansa. Ta gefen idanu yake ganin yadda ta sake baki tana kallon sa. Ya ci gaba da abin da yake, don ya lura da abin da yake din ne ya shagaltar da ita ga kallon sa. Bata lura ba da tsawon lokacin da take ciki har Mu'azzam da ke hannunta ya kusa zuwa ƙasa. Da hanzari Dr. Akil ya kai hannunsa duka biyu ya tallafo shi, wadda ita ma daidai lokacin da ta zabura ta kai hannunta domin gyara riƙon shi kenan. Hannayensa suka sake suka sarƙafe cikin na juna. Wani irin shock ne ga baki ɗaya ya kama jikinsu. Da sauri Mariya ta yi baya gami da sakar masa Mu'azzam, idanuwanta a waje, sai faman yarfe hannu take, fuskar ta na ya mutsewa tamkar za ta yi kuka. "Ya salam," abin da ya faɗi kenan a zuciyarsa da wani irin yanayi wadda ya kasa gane menene. Ya rungumi Mu'azzam. Har zuwa lokacin jikinsa bai daina sanar da shi shock ɗin da ya ji ba. Bugun zuciyarta ne ya ƙara sauri, take jin tashin hankali na samun waje a jikinta da ruhinta. Me kenan zai faru da ita? Eh, lallai akwai ta kenan. Wani fili na zuciyarta ne ya fara sanar da ita, shin kin manta da waye kuka haɗu da shi ne haka? Shin kin manta ba shi ɗin ba ɗa namiji ba ne? Ko kuma kin manta da cewar hakan bai dace ba ne mace da namiji su taɓa junansu idan ba muharraman juna ba ne? Astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah, astaghfirullah. Abinda take faɗi a zuciyarta kenan. Wani irin tsoro ne ta ji game da jikinta. Da sauri ta fara zare idanu domin karantar yanayinsa. Bata fuskanci komai ba, hankalinsa ma ba a gare ta yake ba, a wancan wajen Mu'azzam yake, yana gyara masa kwanciya a jikinsa. Hakan da ta gani ne yasa ta samun nutsuwa, domin abin da zuciyarta ta fara hasaso mata ba haka ba ne. Amma dai yanzu Mu'azzam ya tashi ko? Yanzu ya tashi ko? Na ga yanayin bacci a tare da shi. Kai ta gyaɗa masa kamar yana kallonta, domin ta kasa cewa komai. Bakinta take ji yana mata nauyi saboda tsoron magana take, bata san abin da za ta ce ba. Jin jikinta take har yanzu shock ɗin nan bai sake ta ba. A hankali ya ɗago idonsa, jin bata amsa ba ne kawai yake kallon ta. Gani yanayin da take ciki ne sosai yasa ya fahimci ita ma ta ji abin da ya ji a jikinsa. Ya gane hakan ne kawai yanayin da take ciki. Murmushi kawai yayi kafin ya ce, "Magana nake yi fa, akan Mu'azzam fa nake miki magana. Sai kuma aka yi rashin sa'a rashin son maganar naki yana nan." Ya faɗi haka har lokacin fuskarsa da murmushi, ita ɗin ma murmushin yaƙe ta ɗauko ta ɗora a fuskarta. Da ƙyar ta iya ba shi amsa. "Yanzu ya tashi kai kuma ka shigo." Ta faɗi haka tana mai nuna kamar shine dalilin rashin yi wa Mu'azzam ɗin komai. Ya gane inda ta dosa, don haka ya miƙe a ƙafafunsa.
Yana kallon ta ya miƙa mata Mu'azzam, ta sa hannu ta amshe shi, ya ce mata sai an jima. Ya faɗi haka yana mai shafa kan Mu'azzam da ke ta kallonsa yana dariya. A hankali ya taka kafafunsa ya fice daga cikin ɗakin ɗin, yana jin wani irin yanayi a jikinsa, yana jin tamkar ranar yau ɗin ne a gare shi ta fita daban. Ji yake yanayin da yake ciki yana zubi da wani irin yanayi mai armashi a jikinsa. Har yanzu ya kasa ficewa daga ɗakin ɗin. Wani ajiyar zuciya ta yi tana mai limshe idanuwanta, ta buɗe su kan Mu'azzam wadda ya kafe ta da idanu kamar ya san abin da take masa. Kumatu ya ja, ta ja masa kumatu haɗi, ta ja masa kumatu, shi kuma ya wangale mata baki. Suka yi hanyar toilet ɗin da ke cikin ɗakin ɗin domin gyara masa jikinsa. A ɗaya gefen guda kuwa, tun ranar da ya haɗu da Mariya yake jin filin duniyar rayuwarsa yana ƙara hargitsewa, yana jin ciwo a zuciyarsa wadda take masa ƙara girma matuƙa gaya. Yana matuƙar hango tashin hankali mara misaltuwa na wanzuwa a gare shi. Juyi yake akan gadonsa lafiyayye wadda ya ji kayan shimfiɗu na alfarma, wadda da taushin gadon da laushin da yake da shi hakan ɗin bai hana shi jinsa kamar akan ƙaya yake ba a kwance. Sai faman sossoke mishi jiki yake na wani shashin jikinsa. Bai sa ma ya dace ya yi wani abu ba, bai san abin da ya kamata a ce ya aikata ba domin ceto kansa. Yana jin kwanyarsa ta toshe baki ɗaya, tunaninsa ya daina kawo masa abin kirki a zo na a zo a gani. Zuciyarsa yana jin yana ƙara ciwo mai matuƙar girma a filinta, yana ƙara jin zafi da raɗaɗi a duk saƙon guda, yana ƙara tsoron abin da zai faru da shi nan gaba idan har zuciyarsa bata sama masa mafita ba. Yana iya hango rayuwarsa za ta gajarce idan har dai bai samu mafita ba. Handle ɗin ƙofan da ya ji an kama ne ya sa shi ya buɗe idanuwansa da suke kulle, yana tunanin da yake ta faman yi na ƙanzon kurege. Tunaninsa ya tsaya cak sakamakon ganin Mu'iz abokinsa ya shigo. Fuskansa kaɗai zaka kalla ka fahimci akwai yanayin abin da yake damunsa. Kallon da yake wa Huzaifa ne ya tabbatar wa kansa abin da yake ƙoƙarin fahimta, wadda damuwa da take ƙoƙarin samun fili a zuciyarsa. Bai san wace irin rayuwa yake yi ba. Ban san wace irin rayuwa kake ƙoƙarin rakito wa kanka ba. Ban san me yasa kake ƙoƙarin sa wa kanka abin da zai hana ka walwala a duniyarka ba. Ban san me yasa kake ƙoƙari wajen yaƙi da abin da ke damunka ba. Mu'iz ne ya faɗi haka, muryarsa cike da damuwa, hannunsa harɗe a ƙirjinsa, ya jinginu a jikin ƙofa ba tare da ya ƙariso ciki ba. Idanuwansa cike da damuwa suke kan Huzaifa wadda yake ta faman juyi a kan gadonsa. Lokaci guda ya hargitse shimfiɗan gadon. A hankali Mu'iz ya tako zuwa cikin ɗakin ɗin wadda ya bayyanar da sanyi da halin da abokinsa yake ciki. A haka ya zo bakin gado ya zauna, ya kalle shi kafin ya kai hannunsa ya ja babban bargon da ya lulluɓe kansa da shi jikinsa. Daga shi sai bobza wadda ƙirar mazantakansa sosai ta bayyana. Kau da kai Mu'iz ya yi ganin yadda yake halin da yake ciki. Ban san me yasa kake haka ba, ban san me ka ɗauki rayuwa a halin yanzu ba, ban san me yasa kake ɗaukar abu da girma ba wadda bai dace sam a ce hakan ka ɗauke shi ba. Haba Uzaifa, haba. Ya faɗi haka da sigar rarrashi, muryarsa a hankali yake jan numfashi yana ajiyewa kafin ya ida. Jika fa dan Allah, a hakan kake tunani zaka ci gaba da zama a Uzaifa wadda aka san ka? A haka kake tunani zaka samu walwala a rayuwarka ba tare da kayi maganin abin da ke damunka ba? Kana tunani wannan halin da ka jefa kanka a ciki zai maka maganin matsalarka ne? Ka yi ganganci Uzaifa, ba ma wannan ba. Na yi mamaki matuƙa Uzaifa da har zaka kasa faɗa mini abin da ke damunka. Na yi mamaki a zuciyata yayin da aka kai ne ka nuna mini hakan ɗin. Ka nuna mini matsayina abokinka shaƙiƙi, amma ka kasa sanar da ni gaskiya. Baka yi wa abota adalci ba abin da ke tsakaninmu. Numfashi ya ja mai zafi kafin ya ciza labbansa. Ka tashi, ina son magana da kai. Idan kuma ba ni da wannan matsayi sai in ji in sani na san inda dare ya mani. Yanayin da ya maganarsa ne da muryarsa mai nuna zurfi da damuwa da zafi a cikinta, haka ya sa Uzaifa ya motsa yana ciza leɓɓansa a hankali. Ya ja jiki ya riƙo hannun Mu'iz da sauri ya kalle shi. Hawayen da ya gani suna saukowa daga idanun Huzaifa ne ya sa ya ware idanunsa yana kallonsa. Kallo ne mai kama da mamaki ne ko menene. Ya ƙara riƙo hannunsa sosai. Haba mana Uzaifa, me nake shirin gani haka? Haba mana Uzaifa, haba mana, me nake shirin gani haka? Me ke damunka ne haka?
Ka san ko yadda kake kuwa? Kana kallon kanka a madubi kuwa? Ya ilahi ya lillah. Kaga halin da ka jefa kanka kuwa, Uzaifa? Uzaifa, hawaye a idanunka? Da idona nake kallo, dan Allah kar ka ce min abin har ya kai haka, kar ka ce mini matsalar da kake ciki ta kai matakin da zaka zub da hawaye. Ya Allah. Janye hannunsa daga na Uzaifa yayi sosai, ya ware idanuwansa a kansa, yana jin yadda gabansa ke bugu cikin tsanani na matuƙar damuwa wadda ke nuna girman abin da ke ciki. Ban san abin da ke damuna ba, ban san matsalata ba, Mu'iz. Abu ɗaya da na sani, Mariya ita ce dalilin komai. Mariya. Mu'iz ya maimaita sunan da sauri da murya mai sauti sosai a cikinta, da mamaki yake dubansa cikin wani irin yanayi wadda shi kansa bai san yadda zai fassara abin ba, ya ce, "Wace ce ita?" Mu'iz ya yi magana muryarsa da zurfi a ciki, yana kallon Huzaifa da har zuwa wannan lokaci idansa ke zub da hawaye sun tsaya, sai dai numfashi mai girma da yake ta faman ja kamar zai kuɓuce masa. Ban san ya aka yi kundin ƙaddara ta ta rakito mini ita ba, ban san me yasa ƙaddara ta ta kinkimo min ita, ta jefo mini ita cikin duniyar rayuwata ba. Ina cikin tashin hankali mai matuƙar girma, Mu'iz. Ban san yaya zan kwatanta maka yanayin da nake ji a zuciyata ba, amma dai na san abu ne mai matuƙar girma da nake jin yana samun gurbi a zuciyata wadda ban san menene shi ba. Ban taɓa jin irinsa a rayuwata ba, ban taɓa jin abu mai girma kamar wannan ba. Zuciyar Mu'iz ce ta buga da ƙarfi a hanzarce, sai da ya kai hannunsa ya dafe ƙirjinsa tsawon mintunan da suka kai 3 kafin ya ja numfashi mai zafi ya fesar, ya dubi Uzaifa wadda ya shiru, numfashinsa na kai komo, ya ce, "Kenan kana nufin ka faɗa a soyayya da ita?" Mu'iz ya faɗi haka a zuciyarsa da wani irin murmushi mai girma a fuskansa kafin ya nisa. "Tashi ka zauna ka bani labarin yadda abin ya kasance." Mu'iz ne ya faɗi haka mur fuskarsa da murmushi, yana mai bubbuga bayan Uzaifa. Sakatoto Uzaifa ya ganin yadda Mu'iz ɗin ya nuna masa, a hankali ya ja jiki ya tashi ya zauna a tsakiyar gadonsa, ya zauna har da tankwashe ƙafafuwansa, hannayensa ya tallafo haɓarsa, ya ware idanunsa kan Mu'iz wadda shi ma idanuwansa na kansa. Sun shafe fiye da minti 10 a haka ba tare da kowa ya yi ƙoƙarin magana ba kafin Mu'iz ya kau da shirun. "Ba ni labari mana, Uzaifa." Ya faɗi haka yana kafe shi da idanu inda Uzaifa ke kallonsa baki ɗaya, ya rasa inda Mu'iz ya nufa a maganganunsa wadda suka rikirkita shi, ya rasa inda zai ajiye su, ya rasa inda suka nufa, sai faman ajiyar zuciya yake yana kallon Mu'iz. "Ban gane ba Mu'iz, me kake nufi?" Ya tsina fuska yayi kafin ya gyaɗa kai. "Ba ni labari, wace ce Mariya?" Tsuru yayi da idanu yana tunanin me zai ce da Mu'iz, ta yaya zai bashi labarin Mariya, me zai ce masa, me ya haɗa su, me ya kai shi shiga rayuwarta. Ya girgiza kan shi haɗi da cizon leɓɓansa, a hankali ya yi shiru, ya shiga taskun rayuwa kafin ya ƙoƙarta sanar da Mu'iz yadda ƙaddaransa ta watso masa Mariya a cikin duniyar rayuwarsa, inda yake ƙoƙarin rikita masa komai da komai da komai da komai. Ya Allah! Abin da Mu'iz ya faɗa kenan yana mai girgiza kai cikin wani irin yanayi wadda Uzaifa ya kasa gane inda hakan ya dosa. Ban san me yasa kake haka ba a rayuwa, ban san me yasa kake rayuwarka a haka ba, ban san yaushe zaka yi wayo ba, ban san yaushe rayuwarka ta kasance haka ba, ban san me yasa kake ɗaukar duniyan nan da abin da ke cikinta wani abin a zo a gani ba. Kau da kai Uzaifa yana yatsa na fuskansa domin ya lura da inda maganan Mu'iz suka dosa. Dogon tsaki ya ja kafin ya dubi Mu'iz ɗin a karo na ba adadi. Ba abin da nake buƙata ba kenan, so nake ka samo min mafita, ba wai wani zance na daban nake so ba. Tsai da kai kawai yayi, ya ce, "Tsiyata da kai kenan Uzaifa, ya kamata a ce ka fuskanci rayuwa tun yanzu, kada son yin abu ya zo ya kai ka matakin da ba haka ba, ka je ka yi abin da bai maka kyau ba." Cikin rashin fahimta yake kallon sa yana nazarin kalamansa. Na roƙe ka ka rabu da ni please, I don't like this at all. Ya kamata a ce ka gane sosai zuwa wannan lokacin halin da nake ciki. Ya ƙare shi maganarsa tare da jan tsaki. Uzaifa, you supposed to know, you supposed to know you are in love. Ya Allah. Abu kamar almara, ban san ta yaya zan fassara maka halin da kake ciki ba, amma dai kawai akwai alamun so a tattare da kai akan wannan yarinyar da kake magana. Ihu Uzaifa ya haɗi da kai wa Mu'iz wani duka a fuska, da sauri ya kauce da hanzari yana mai tsaida kansa gefe guda cikin yanayi na mamaki da murmushi a fuskansa, don dama ya san hakan za ta faru, shi yasa ya shirya ce, "You are so stupid, Mu'iz.
Baka da hankali wallahi, na lura hauka yana damunka. Ni kake ma wannan magana kan uba? Wani sarawa kansa yayi, ya sa hannu ya dafe kansa yana yatsa na fuska tare da jin yadda zuciyarsa take raɗaɗi da zafi da zogi. Ya ce, "Please, I beg you in the name of Allah to leave me alone. I don't want to see you in my room. Please and please leave me alone." Kansa na ƙasa ya sake duban shi, inda ya ɗauki wata irin jiwa da take damun shi ya ji kansa na ƙara yi sama da ƙasa. Da sauri ya koma ya kwanta tare da tattare jikinsa waje guda. Sanyi ne ya fara rufe shi lokaci guda, ya fara karkarwa, zuciyar shi tamkar za ta bankaɗo ƙirjinsa ta fito. Lokaci guda ya ji duniya na sukuwar doki da shi, yadda yake hango tashin hankali. Ta yaya hakan za ta faru? Ta yaya Mu'iz zai kawo masa wannan mahaukacin tunani nasa? Wai ya faɗa masa, ya ce masa hakan take faruwa da shi a ina? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai wannan hauka ce da rashin hankali. Kamar shi Uzaifa, wai a ce santa yake. Kaito kaito da wannan mummunan labari. Wani irin zabura ya diro daga kan gado ya iso gaban Mu'iz da ke tsaye kamar wadda aka dasa. Mamaki ya cika shi ganin yadda Uzaifa ya nuna game da maganar da ya masa, wadda inda ya san hakan za ta faru da bai faɗa masa ba. Da kyau. Wuyan rigansa da ya ji an shaƙo ne ya sa ya katse masa tunanin da ke zuciyarsa. Ban san baka da hankali ba sai yau. Ban san ƙwaƙwalwarka ba ta aiki ba sai yau. Ban san ƙwaƙwalwarka ba ita kaɗai ba ce akan hakan sai yau. Ni za ka kawo ma wannan magana na takaici da baƙin ciki a rayuwa? Ashe dama ba so na kake ba? Ashe dama zaman tsana muke yi tsakanina da kai? Well, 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 well. Ban yi mamaki ba Mu'iz, dama an ce makashinka na nan tare da kai. Ban sani ba sai a yau. Ka nuna mini true color ɗinka kuma na gani. Yanayin yadda yake magana ne zai tabbatar maka da ba a hayyacinsa yake ba. Idanunsa baki ɗaya sun canza kamar ba nasa ba. Sosai da sosai jikinsa ke rawa. Hakan da Mu'iz ya gani ne ya tabbatar masa da Uzaifa baya nutsuwarsa yake wannan sambatu masu kama da mai hauka tuburan. Dole ne ya yi masa uzuri domin baya cikin tunaninsa. A hankali ya sa hannu ya zare hannun Uzaifa da ke wuyansa. A hankali ya ja shi ba tare da gardama ba, ya isa da shi kan gado ya kwantar da shi, ya ja mai bargo ya lulluɓe shi. Jikinsa na wanzar da wani irin zafi, yana faman karkarwar sanyi, sai jan numfashi da yake da sauri da sauri. Muna nan dai a cikin littafin Uku Bala'i, wadda Kamal Mina ya rubuto, ɗan Hamza na karanto muku shi. In ka riƙe mini za na riƙe maka, ribar yarda da juna farin ciki na za na sanar maka. Kai ka damu da ni, rayuwa kenan. A hankali a hankali ga mu cikin babi na 18 a cikin kashi na 12. A hankali ya ajiye komai nashi akan teburin da ke cikin girke a cikin ƙasaitaccen ofishinsa. Kallo ɗaya za ka masa ka gane hanzarin da yake a cikin aikinsa. Baki ɗaya hankalinsa ba wai a wajen aikin yake ba, idanuwansa na wajen ƙofar ofishinsa ne, yayin da jikinsa ga baki ɗaya yana basa akwai wanda zai shigo. Zuciyarsa tana sanar masa da haka. Bayan kammala komai, a hankali ya fara tarkatawa ya koma kan kwamfutansa, domin ji yake kamar abin da yake muradin gani zuciyarsa na sanar da shi tabbas kamar ba zai tabbata a gare shi ba. Yana ganin tafiyar lokaci wadda yake hango ƙurewa a cikinsa. Duk daƙiƙa ɗaya da yake gani kamar tafiyar awa ɗaya ce a gare shi. Wajen sakatariyarsa ya dosa yana faman jan numfashi. "Good morning, sir," abinda ta faɗa kenan bayan ta ɗago kanta jin tsayuwar mutum kusa da ita. Hannu ya ɗaga mata alamun amsawa kafin ya shiga waige-waige na 'yan daƙiƙu, inda ya sauke idanuwansa a kanta yana mai nisawa. "Arifa ta zo aiki yau kuwa?" Da mamaki take kallonsa, domin kuwa ta fahimci canjin ogan nata tun daga shigowar Arifa ma'aikatar nan. Gabaki ɗaya hankalinsa da nutsuwarsa suka karkata a kanta. Bata san me hakan ke nufi ba, ko dai bai kamata a ce ta yi mamaki ba saboda sanin waye Dr. Irina. Tuni ta dinga ta ɗiga masa ayar tambaya ƙatotuwa kuwa. Kaɗa idanu kawai ta yi kafin ta motsa tiƙa-tiƙan leɓɓanta da suka sha jan baki da suke ta ƙyalli. Bana zaton za ta shigo don ban ji ɗuriyar ta ba yau sam. Ta ƙarishe tana mai kafe shi da idanuwa inda take girgiza wanda yake yadda yake ta faman cizon leɓɓansa, shi kuma gami da haɗa hannayensa waje ɗaya yana lanƙwasa su Suka ba da wani ƙara mai sauti. A hankali ya fara takun ƙafafuwansa da duk da sanyin da yake ciki, da ƙarfi yake takun, wadda hakan ba zai bayyanar da rashin kuzarin shi ba. Yana faman hanzari cike da tafiyansa. A ƙanƙanin lokaci ya sauka zuwa tsakiyar Benin cikin kamfanin ɗin. Idanuwansa ya zare yana yawatawa da su cikin kowane shashi. Ya jima a wannan yanayin kafin ya isa wajen ɗaya daga cikin ma'aikatan ɗin wadda suke a wurin ɗin na wani ɓangare kamar ofis. "Mufida, please, kin ga Arifa ta zo yanzu kuwa?" Ya faɗi haka lokacin da idanuwansu ba su tsaya waje ɗaya ba. Ɗago kanta ta yi, jikinta a sanye kamar ba koyaushe ba. Dubansa ta yi da wani yanayi kan ta kau da kai, domin ko ta ji sunan da ya ambata wadda yake amsa kowa a ƙwaƙwalwarta. Mu je zuwa littafi na gaba, shi ma tare suke.